Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ɓoyayyen Raihan, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Murja ta yi tsalam ta ce, "Yo Baffa, ai abin a bayyane yake." Harara Alhaji Muhammad Nur ya watsa mata, wanda hakan ya sa ta ja baki ta tsuke ranta fes. Maimuna kuwa ƙarasawa ta yi wajen Hanne tana ba ta baki cikin kyakkyawan kalami. Daidai lokacin ne mahaifiyar Hanne da ‘yan uwanta suka ƙaraso, hakan ya sa aka bar maganar. Kowa ya shiga son barka da yi wa juna barka. Cikin kuka Hanne ta dubi mahaifiyarta da ‘yar uwarta Tani ta ce, "Inna, dole na yi kuka saboda Muhammad Nur bai bar wa ‘ya'yansa maza abin ɗagawa a faɗa a duniya ba. Ya tattara komai da yake da mahimmanci, duk wata babbar kadararsa ya rattaba sunan Gaibu. Ya ba wa yarinyar da bata zo duniya ba, ba kuma a sa ran zuwan nata ba." Yaya Tani ta kama baki cikin al'ajabi ta ce, "Yanzu kina nufin duk yawan dukiyar Alhaji Nur ya kwashe ya bai wa ‘yar da babu batun samunta a duniya?" Jinjina kai tai tana sharɓar hawaye inda ta ce, "I gaskiya dole ki yi kuka, tunda a yanzu ko da yaushe za a iya cewa abokiyar zamanki na ɗauke da ciki. Wannan kaɗan daga ikon Allah, amma ki yi haƙuri. Mu bari zuwa nan gaba kaɗan tunda har yanzu ba a samu Raihan ɗin ba. Amma na yi miki alƙawarin cewa in dai ba ke kika haifi Raihan ba, to babu wata mace da ta isa ta haifa wa Nur ita." Da wannan alwashin na mahaifiyarta ta samu salama a zuciyarta. An yi suna lafiya, an sa wa yaro suna Aliyu, sunan Baffa kenan. Daga nan rayuwa ta ci gaba da turawa, burika na daɗuwa a zukatan marasa godiya ga Allah. Maimuna ta sauka, ita ma ta samu namiji, kowa ya murna da samun ƙaruwar da aka fara yi a zuri'ar tasu. Yaro ya ci sunan baban Maimuna, wato Bashir. Daga nan Maimuna ta ci gaba da renon ɗanta cikin kwanciyar hankali, tunda dama ita babu wannan burin na son samun Raihan. Wannan ba huruminta ba ne. Kai ita gani take ko da a ce tana daga cikin matan Muhammad Nur, to ko babu abin da zai sa ta yi kokawar neman duniya ta hanyar samun Raihan. Bayan shekara ɗaya da haihuwar Aliyu da Bashir, Murja ta samu nata cikin ita ma. Wayyo farin ciki! Ba mai faɗuwa ba ne, babu wanda ya sani daga ita sai mahaifiyarta. A cewarta, kar mahassada su ga bayanta ita da abin da ke cikin nata. To ashe ita ma Hanne a lokacin ta kuma samun wani cikin. Ita ma sai ta shiru saboda irin tunanin Murja. Haka nan kowaccensu ta shiga ɓoye cikinta da ririta abinta, tare da babban fata akan dacewa da samun Raihan. A lokacin da cikin da ake ɓoyewa ya bayyana, dukkansu sai da suka shiga shock na ganin junansu. Sai dai tunda ciki ya yi ƙwari, dole kowacce ta aje komai ta fara shirin tunkarar abin da ke gabanta. Gwaggo kuwa kallon su kawai take, babu wanda zai ce ga ainihin abin da ke ɓoye cikin zuciyarta, saboda gaba ɗayansu tattalinsu ta shiga yi da ririta su har zuwa lokacin haihuwar Murja. Kamar wancan lokacin, yau ma dukkansu suna harabar ɗakin da Murja ke yin labour. Sai dai a maimakon Murja da Maimuna, yau Hanne ce da Maimuna. Dan duk da tsohon cikinta, kasa zama ta yi a gida ta jira haihuwar. To alhamdulillah, Murja dai ta sauka lafiya kuma ta haifo santalelen yaronta namiji mai kama da Gwaggo Rahama. Da ke Murja ta ɗan fi Hanne wayo, sai bata nuna tashin hankalinta gaban surukanta da mijinta da kishiyarta ba, har ma da faccalarta ba. Hannu biyu ta sa ta karɓi yaronta ta yi masa addu'a. Haka Alhaji Muhammad Nur shi ma bai nuna komai ba, dama kuma babu komai a zuciyarsa. Ya yi wa Allah godiya da ya ba shi zuri'a, yana kuma fatan su zama shiryayyu a cikin al'umma. Yaro ya ci sunan mahaifin Murja, wato Musa, suna kiran shi Affan. Bayan wata ɗaya da haihuwar Murja, Hanne ta sake santalo yaronta namiji. Daga nan kuma kowacce ta fara ƙoƙarin ɓoye abin da ke ranta, ta rungumi yaranta. Daga nan kuma haihuwa ta buɗe a gidan. Murja ta sake samun namiji, ya ci suna Idris. Maimuna ce dai har yanzu shiru tun daga haihuwar Bashir. Bayan shekara 4.
A yanzu kowacce tana da yara uku. Bayan Idris, Murja ta kuma samun Rufa'i. Hanne kuma ta samu Jamilu. Har yanzu dai kowacce ta ɓoye tashin hankalinta na rashin samun Raihan. Sai dai abin da sauƙi tunda kowacce tana ganin ‘yar uwarta bata samu ba. Don haka suke tunanin haɗa kai don samo wa kansu mafita. Duk da cewa ba su buɗe wa junansu sirrin juna ba. Gwaggo ma dai yanzu hankalinta a kwance yake, duk da cewa ita mace ce da baka isa ka gane gabanta ko bayanta ba. Maimuna da mijinta Yahaya su ma sun rungumi ƙaddararsu ta rashin yara masu yawa. Yanzu dama ba ta da matsala da Gwaggo tunda dai ta haifa. Ko kuma ta ce arzikin Muhammad Nur da ya taka na mijinta sau babu adadi ya sa ta samu sassauci. Ta ɓangaren Muhammad Nur kuwa tuni ya fawwala wa Allah komai, duk da cewa har yanzu bai cire ransa daga samun Raihan ba. Dukiyarsa kuwa da yanzu fin rabi ta zama ta Raihan tuni take ƙaruwa. Kamfanonuwan Raihan da shares ɗinta sai bunƙasa suke. Su dai matansa na ganin ikon Allah. Duk da cewa kullum zuciyarsu cike take da fargabar samun Raihan. Yara tuni sun tasa sun zama samari, makaranta suke yi masu tsada na 'ya'yan manya kamar yadda su ma suke 'ya'yan manya. Kwatsam kuwa sai idanun Alhaji Nur ya yi gamo da soyayya wadda bai taɓa faɗawa cikinta ba. Bai ma san ya ake yin ta ba, tunda duk matan shi ba a ba shi damar zaɓa da kanshi ba. A can yawon shi na zaga kamfanin Raihan wanda ke cikin wani ƙauye da ke can gabas da Agadas, ya haɗu da Ramlatu. Ya haɗu da Ramlatu ne a wajen kamfanin wanda take kai wa ma'aikata cikui suna siya su ba ta kuɗinta. Ta koma cikin ƙauyensu. Ranar da ya fara ganin ta ya ce shi ma yana son cikui, ta kawo masa da yawa zai siya. Haka kuwa aka yi. Ta kawo masa ya siya ya ba ta kuɗinta har ma da ƙari. Sai dai kuma tana ƙirgawa ta cire masa kuɗinsa ta haɗe nata ta yi gida ba tare da ko waiwaye ba. Tun daga wannan rana Muhammad Nur ya rikice da neman Ramlatu da soyayyarta. Bai yi ƙasa a gwiwa ba har sai da ya samu soyayya daga Ramlatu. Har ƙauyensu ta kai Nur wajen mahaifinta. Cikakken buzu mai matuƙar kirki da dattijantaka. Haka mahaifiyarta mace ce mai kirki da sanin ya kamata, wanda kusan duk ɗabi'unsu ne hakan. Su biyu kacal iyayensu suka haifa daga yayanta sai ita, wanda shi yanzu yana can cikin garin Yamai da matar shi da ɗan shi guda ɗaya, yana aikin gadi a wani gidan babban mutum mai suna Alhaji Abubakar Matawalle. Iyayen Ramla sun yaba da Muhammad Nur, don haka kai tsaye Baba Buzu ya sa yayan Ramla ya bincika mishi asalin Alhaji Muhammad Nur. Tabbas ba ƙaramin tsoro ne ya kama Baba Buzu ba lokacin da ya samu labarin waye Alhaji Muhammad Nur. Da haka ya ce shi sam ba zai ba shi ‘yarsa ba, ba kuma wai don bai yarda da tarbiyyarsa ba ne, a'a, kawai saboda yana tsoron sharrin kuɗi da tsoron kai kansu inda Allah bai kai su ba. Hankalin Alhaji Muhammad Nur ba ƙaramin tashi ya yi ba, ko a gida sai da suka fuskanci cewa yana cikin tsananin tashin hankali. Daga abin ya gagare shi, da ya ga abin ya gagare shi sai kawai ya sanar da Baffa. Kai tsaye Baffa ya ce ya sai musu tiket su tafi can Agadas ɗin. Cikin ikon Allah Baffa ya shawo kan mahaifin Ramla har ya amince da batun auren. Daga nan ba su dawo ba sai da Baffa ya ba da sadakin Ramlatu aka tsaida ranar ɗaurin aure. Baffa ne da kansa ya tara su Murja ya sanar da su maganar auren. Take fa suka shiga tashin hankali har ma da koke-koke. Ita dai Gwaggo ta sa albarka, bayan hakan babu wani abu da ya biyo baya. Sai ma shirye-shiryen bikin da ta shiga yi gadan-gadan. A cewarta dole ita ma ta faranta wa Nur kamar yadda ya faranta mata ya auri zaɓinta ba tare da musu ko gardama ba. Duk yadda su Hanne suka so a fasa auren nan saboda shige-shigen bokaye da suka yi, hakan ba ta samu ba. Allah ya rubuta cewa Ramla matar Muhammad Nur ce. To fa, ya kuka ji salon? Mu je zuwa, mu ji shin za a samu Raihan ko dai mafarkin Muhammad Nur ba zai tabbata ba. Idan an same ta, wace cakwakiyar za a tafka? A cikin matan Alhaji Muhammad Nur guda uku, wace za ta haifa masa sanyin idaniyarsa, wato Raihan? Wasan da har yanzu bai soma ba, ku dai ku biyo ni. Ku ci gaba da kasancewa da ni a sannu don jin salon da wannan labari yake ɗauke da shi.